Taro duba da faɗi da girma na wannan masarauta mai albarka, to bayan mun gama tattaunawa da mai girma Sarkin Ikorodu, yanzu kuma ga mu da shi ma dai duk a nan jihar Lagos, amma masu kallo a nan Ikorodu, jihar Lagos. Amma masu kallo da sauraro za su so su ji sunan mai martaba daga bakin sa. Ranka daɗe, salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Muhammadu Rabi Sale. Ni ne sarkin Hausawa na Ijede. Kin san Ikorodu Local Government tana da yawa, wanda ke da ɗaya ne, amma aka rarraba ta ta zama wurin guda shida. Akwai Ikorodu Division, akwai Ikorodu Central, akwai Ikorodu North, akwai Dogo Bayiko, akwai Ijede CDA, akwai Imota, akwai Isu. So duk wa'annan masarautu, wa'annan mutane lokacin da na kira miki, a kowane ɓangare akwai sarkin Hausawa a gurin, wanda yake da Allah sa kin zo da wuri da kin same mu duka gaba ɗaya. Saboda shi mai martaba Sarki Shitu shine chairman ɗinmu na sarakunan Hausawa na nan Ikorodu Division, kamar yadda shi sarki na Yarbawa da ke shine chairman na sauran wannan lokacin da na gaya maki, da abin da ake za su zo su rufa mashi baya. Haka mu ma muka baro local government ɗinmu don mu zo mu rufa ma shi oga namu baya. To kin dalilin da ya sa na baro Ijede yau da jama'a muka zo muka ba wa mai martaba sarki baya, muka je gidan Oba.
Ranka daɗe, a matsayin ku na iyaye kuma sarakuna masu wakiltar al'umma na arewacin Najeriya mazauna wannan yanki, akwai ƙalubale da yaran mu matasa suke fuskanta idan suka zo wannan yanki akan sana'o'i daban-daban? Saboda ni 'yar jarida ce, na zazzagaya, na ji hatta gidajen yari, na ga yaran mu na Hausawa da yawa a ciki. Wani irin gudunmawa da ƙoƙari kuke yi in wannan matsalolin suka taso, ranka daɗe?
To alhamdulillah, kamar da kika faɗa, wani abu ne wanda ya zama kamar ruwan dare wanda ke kowa ya sani. Wani abu ma zaka ga ya faru, mutum na iya sauka a yau, mistake, wani abu ya faru a kama shi, ƙarshenta an tafi da shi, ba wani wanda zai taimaka, ya tafi kenan. To a ƙarƙashin wannan masarauta namu muna da wani comrade ana ce mishi Alhaji Aminu, wanda ke na tabbata wannan masarautar shi take aiki. Duk inda muka samu labari irin wannan, muna hoɓɓasa, muna iya ƙoƙarinmu mu je kotun nan ko daga kotun nan muka samu evidence ga yanda abin ya faru ya kai wane gidan yarin nan, cikin ikon Allah za mu yi process ɗin da za a fito da wannan mutanen. A ƙarƙashin wannan masarauta akwai, muna da wannan kwamiti ɗin wanda muke wannan ƙoƙarin. Kuma idan ya faru kamar da na gaya miki, in dai kuma ko daga wani ɓangare wani zai kawo cewa da Allah yana son taimako ga nashi a wani guri, to bakin gwargwado gaskiya muna iya ƙoƙarin mu mu bincika mu ga wani hali ne me ya kai ka gurin. Idan wasu zaki ga mutane wasu wani lokacin wani sata, wani rashin gaskiya, wasu kuma haka nan tsautsayi. To duk wanda dai ta kama a yi, ana yi bakin gwargwado, muna iya ƙoƙarin mu.
Ranka daɗe, daga ƙarshe wani kira za ka yi wa yaran mu matasa musamman akan ta'amala da miyagun ƙwayoyi da kuma abubuwa wanda ba al'adarmu na arewacin Najeriya?
To wannan kira na zan ga mutane matasanmu, mafi yawancin mu dai mun san abin da mafi yawancin mun san abin da ya baro da mu daga arewa nan. Za ki ga in kin shiga lunguna lunguna, kamar ni mutumin Katsina ne, mutumin Funtua Local Government. Na san wahalhalun da yake damu a ɓangaren mu. Idan an kama mutane barkatai, an kama wannan an yanka, an kama wannan an kidnapping shi. To mafi yawanci ga su nan in suka shigo nan garin, maimakon su samu zaman lafiya, sai kuma a koma kan shaye-shaye. To a kowane lokaci, kowace masarauta, duk ƙarshen wata mukan zauna muna yin meeting, mu tara mutanenmu, muna faɗakar da su shaye-shayen nan ko addinin mu Allah bai amince mu yi shi ba, kuma shi yake sa a guji kowa, shi kuma yake ɓata yaranmu. To ana ja musu kunne kuma ana wayar musu da ƙwaƙwalwarsu cewa shaye-shayen nan ba ɗabi'a ba ne. Kowa ya nemi sana'a da zai yi kuma ya san me ya baro da shi gida. Kanta ka baro ka bar iyayenka da ƙannenka da su waye naka. To in ka koma kan shaye-shayen nan ba abin da zaka taɓuka. Ƙarshenta ma ka wuce wani guri daban ko ka tsinci kanka inda baka yi tsammani ba. To a gaskiya muna wannan iya ƙoƙarin a kowace masarauta kuma.
Duk da haka, duk ƙarshen wata na kowane wata mukan taru duka sarakunan na local government ɗin nan, zo fada mai martaba Sarki shi mu zauna don mu tattauna matsalolin mutanenmu. Muna musu fatan Ubangiji Allah sa su ji abin da ake gaya musu don su yi amfani da shi.
Ranka daɗe, a iya shekaru 40 da sama da mai martaba Sarki Shitu ya yi, wani irin ci gaba ya samar muku ko sarakuna masu wanda kuke ƙarƙashin sa?
Alhamdulillah, mun samu ci gaba wanda yake kamar wani abin da tsara muke, duk inda aka ce muke ba a zauna a yi meeting kawai kowa ya nan, kowa ya nan, ba a samu ci gaba ba. To kin ga zaman da ake ana meeting ɗin nan shi ke kawo haɗin kai. Ko addini Allah ya ce wala tafarraqu, Allah ce kar ku rarraba, ku haɗa kanku, in ku haɗa kanku sai in taimako. In kika duba mafi yawancin in kin je gurin, zaki ga mutanen mu da yawa duk sun yi wannan uniform ɗin. To amma mu an ce mu saboda mu mara mai gida ba shi saboda mu saba. Kuma in ba haɗin kan, in bai zo da mu lafiya, ba za mu zo ba. Kowa sai kowa ya ce ina lokacin da na ma yin fesa abin da ya dame mu. To amma saboda muna samun haɗin kai, ya nuna mana haɗin kai, duk abin da ya same mu in mun kira shi a wurin meeting ɗin, kowa zai ƙorafin ni ɓangare na akwai kaza, akwai kaza. In akwai damuwa haka za mu tashi mu ɗinke abin mu je. In ma ya kama a local government ne ko a wurin sarkin Yarbawa da ke gurin ne, za mu yi ƙungiya gaba ɗayan mu sarakunan nan guda shida. Duk inda muka je dai wurin sarki guda ɗaya, wannan sarki ne daga Asiwaju, daga Ikorodu, wannan daga Imota, wannan daga Duba, wannan daga ana tabbata za su saurare mu. To gaskiya muna zaune lafiya da su, mun gode mashi, muna fatan Allah ya ƙara mashi haƙuri, ya ƙara mashi basira, ya ƙara mashi lafiya da kuma haƙurin ɗaukan nauyin jama'a. Yana iya ƙoƙarin shi.
To ranka daɗe, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. To masu kallo da sauraro, kun ji yadda tattaunawa mu ta kasance a wannan babban fada na mai martaba Sarkin Hausawa na Ikorodu, Alhaji Shitu Idris, wanda yake wakiltar al'ummar mu na arewacin Najeriya mazauna wannan yanki.